Abubuwan da kake a garin nan fa ya fara isa mu. Gaskiya fi sabilillahi ba zai yiwu ba. Ba kai ne ɗa ƙwaya ɗaya talak a garin nan ba. Wani rashin hankali ne.
Kai, Ado, ka duba da kyau, ka san sanadiyar ka fadan nan akan garin liman.
In kai daɗe, a yi haƙuri, dan Allah a yi haƙuri.
Ya tukuna.
Eh.
Ina garin liman?
Wallahi ya ɓare. Kuma da ya ɓare ban san inda ya yi wallahi, amma gari nake kamar ai awaki ne suka cinye bayan ya zube.
Awaki?
Eh.
To wai kai in baka taɓo kayan mutane an tsitsine maka ba, kai baka jin daɗi a duniya. Na rantse da Allah sai mun maganin ka a garin nan. Ai ba za ka bai da mu wasu gida da dawa ba. Da girman mu da komai da mutuncin mu. Ko arewa ake neman manya, in muka shigo za a ce ga sanan ga manyan arewa na su shigo. Amma ka mai da mu 'yan iska. Ba zan yi haƙurin ba. Ina sakin dogare?
Allah ya ƙara ma.
Masa bulala 190.
Inna inna, ranka daɗe, tsaya. Taimaka mun, a mun alfarma in biya wannan garin. In aka mun bulala 99, ranka daɗe, ai ban san inda na sa rayuwata ba.
Yau ka za ku ko ina maka sakata ta mana.
Waccan ta bayan ma dukan da aka mun, wallahi har yanzu ina jin zafi jikina. Dan Allah ya haƙuri.
Yanzu kai da zaka biya?
Zan biya.
To 700 zaka bayar. Ai ba hauka ake ba. Wallahi sai ka biya 700.
Ranka daɗe, ga 2000. Ranka daɗe, gashi a bawa liman kuɗin garinsa. Amma duk jarabawa ce ta zo min.
Ba ta jarabawa.
Sannan ranka daɗe, ga wannan naka ne.
Ina eh?
2000 ce.
Wannan waita?
Wallahi.
Bayan kuɗin liman ɗin?
Wallahi ranka ya daɗe.
In wani ka kai wa liman. Ka kai wa liman na ce. A? To ai Ado, al'amarin naka ne sai da kanka dinga mun zuwa mun abebai.
Wallahi.
Sai na yunƙuro na ɓaci. Zan sa a turbin saka sai kuma wani abu kuma da zai san ina kuma yi haske.
Wallahi haka ne.
Wallahi ba komai.
Insha Allah za a gyara, za a ƙara kiyayewa.
Ba na sani.
Wallahi.
Na sani. Ba komai, Ado.
Insha Allah. Sannan ranka ya daɗe, ko wata ƙara a kawo a nan. Ina san ina da waje a wajen ka ban da
Ga uban wanda zai ka gurin ka gurin nawa.
Wallahi.
To yanzu bulala
Kai. Ka ji dan shegiya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya hitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka je wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya hitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Ado, motar Ado. Motar Ado, motar Ado, kawai kawai. Motar Ado, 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 motar Ado. Motar Ado, motar Ado. Shiga da marmari take, gashi fita na da wuya. Na ce sam karkatare. Motar Ado, katan katan. Motar Ado, ya tsuguna. Motar Ado, da bakar wuya. Motar Ado, sabagen bala'i.
Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala.
Lafiya malam, na ga ka zauna ka yi tagumi?
Yo ba dole ba. Ban da ko ebert ko karhon kwana ta cikin ajihuna. Ban da ita, ban da dalilinta, ban da hanyarta.
To ai ba zama za ka yi ka tagumi ba, fita za ka yi ka je nema. Kai zugun mu tagumi? Wallahi ba zai yiwu ba.
Bari ma in gaya maki, wallahi kin ga kyaye da wani, wannan kuma Allah ya kawo, shi na gaya maki.
Hanyar da za ka kwanta a gida ka ce Allah ya kawo. Dole ka fita ka je ka nema. Don ba za ka zauna kai tagumi mu zugun ba. Wallahi dole mu ci abinci a gidan nan. Ato.
Kanki ake ji.
Kai ma za a ji naka, don ba za ka zauna a gidan nan ba. Dole ka fita ka je ka nemo shi. Ato. Kan menene?
Shin wai gidanki ne ko gidana?
Gidanka ne, kuma ya zama dole ka ba mu abin da za mu ci.
Da haka muna nan wajajen Allah zai kawo kuma kyaye da wani, ni kin ga wallahi.
Daga kwancan? Ka taɓa gana? Ha haba, wannan zance kake yi. Bari ma in shiga ɗaki in fito.
Wannan ke ta ragewa, mu dai muna nan muna ta roƙon Allah ya kawo, dan yau ko sallah wallahi yau ba za ni ba.
Babanmu. Babanmu, kin ga Ado ko? Babanmu, Ado ya je ya zubar da gari baya wajen ai. Yanzu yanzu na haɗu da Ashiru fa, wai nan gidan ya fito, wai ya zo neman Ado.
To ni wai Ado me kuma yayi?
To ya zubar da garin liman.
Garin Malam Liman? To yanzu dan Allah dan Annabi ya ha. Me haɗa Ado da garin Malam Liman?
Babanmu, da bare je ba sai ya ce musu a aiki yaro ya je ya kai, amma ya karɓi garin. Yanzu kusan awa nawa fa Ashiru yake gaya min na haɗu da shi ya fito nan gidan, wai ya zo neman Ado, an ba shi markaɗen liman, ba shi niƙa, ba shi ba niƙa.
Su ma da laifinsu, duk yaran gidan Malam Liman a rasa wanda za a aika sai Ado, in ban da rigima. Kai.
Babanmu, da ya ce bare je ba fa ba mai aikan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ka shirya mana wannan yaro. Allah ka shirya shi.
Raini ne kawai wallahi, da za su kama shi su casa shi da ya gane kulan shi.
Kai Yaruru. Kai.
Sai ce min kake kai kai akwai matsala, wai me yake faruwa ne?
Yaroro, tun da ka ga na zo na nemo ka a gida, Yaroro, na ce ma akwai matsala a garin nan. Yaroro, wannan yaron Ado ya addabi kowa a garin nan. Ya takura min, ni ma ya takura wa budurwata.
Wai yaro Ado, wannan yaron Ado ya addabe ka, ya addabi budurwarka, duk ka buka ka rasa yadda ka yi da shi.
Yaroro, ba za ka gane ba, yana da illa yaron nan. Yana da illa, amma abin da nake so da kai Yaroro, akwai abin da na tsara ma kaina kan Ado ɗin nan. Domin Adon nan duk duniya ba abin da ya fi so kamar wannan motar tashi. Ni kuma na tsara yadda za a yi wannan motar tashi mu ga mun raba shi da ita, shi yasa na zo wurinka.
Yawwa, faɗuwa ta zo daidai da zama.
Me yake faruwa ne? Gaya min me ya faru Yaroro, gaya min na ƙagara in ji me ya faru.
Motar Adon nan akwai wani ƙarfe da Turawa suke so a jikin motar nan, nake so ya za a yi samu ƙarfen da ke cikin motar nan.
Yahudawa.
Yahudawa.
Masu jan kunne.
Su ƙasar rediyo?
Tsiriyon ɗin?
Eh.
A haba. Rayuro, baka da hankali.
Rediyon ɗin da duk a gurin gwangwan ai ta kyawa mu shi, kuma ka ce yana cikin garin nan, ina yake?
To wallahi akwai shi a garin nan. A motar Ado akwai shi wallahi.
Ka san ni, na san ka. Babu wani ɓoye-ɓoye tsakanina ni da kai. Ka tabbatar?
Akwai.
Ni koma babu shi, ni kawai a raba shi da motar, ni shine abin da nake so.
Ba damuwa. Ka san na san ka, ka san duk garin nan aka nemi tukwane ko murafu mu ake faɗa ko ba haka ba, amma ni da kai.
To laihin ma da muke so mu aikata yanzu namu ne, bare ma wanda ba mu aikata ba an ce mun aikata. Mu je mu nemo hanyar da za mu raba shi da wannan mota.
Shikenan. Mu tafi.
Ta nan za mu yi komi ta nan.
Mu ta nan gurin.
Zo mu je.
Sai ƙara tabbatar ma da abin da
Yaroro, yaroro!
Motar Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado, motar Gwarama.
Ban da aikin fada. Da aikin fada yanzu a sa ka kai ka kwashe wannan abun ma ai aiki ne.
Ai ma
Baya shan tun da dai mu a Hassan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Barka da aiki. Ah, sarkin fada, ni fa na je shingen nan, na je ina ne, na je ina, duk na dudduba, ni fa ban ga wannan yaron ba.
Ka karaɗa ko ina?
Inda ba a je ba ba a gan shi ba, yayi batan dabo a garin nan.
To ka san wani abu ɗaya?
Eh.
Ina tunanin anya ko ba za mu je gonan Malam Awaisu ba, saboda so tari in na je wucewa ina ganin su a bakin gonan nan yana ɗan ɓoye-ɓoyensa.
Ba mamaki ma yana to mi can ɗin kawai yanzu.
Kawai mi san
Eh, wannan ka bar shi muka dama ƙarasa.
Aikin fada ne, ba yanda zan ta nan saboda ni na san gonar.
Mu je Eh.
Yanzu kana nufin guduwa ya bar Ashiru?
A tafiya ya mana. A'a, ai tun a rana a nan na so buɗe masa kafa. In harbe shi, in kakkarya shi, ko ma ya huta, amma takadarin yaron nan.
Na so ka harbe shi.
Na gaba da shi dinga bani haƙuri. In ban da Allah ya sa ya bani haƙuri, da labari ya canja. Da ta ya canja tun
To ka yi haƙuri ka rabu da shi.
Ba ko ai na ƙyale shi ai. Haƙuri dinga bani, amma wannan karan in na haɗu da shi zai ji ba daɗi. Tunda bai kyauta mun ba.
Bai kyauta ba.
A to.
Gaskiya bai kyauta ba.
Mun da Allah ya sama mutum ina haƙuri. Ni da na samu harba harba a cikin daji.
Eh.
Giwa, bauna. Namun daji.
Eh.
Ni ka namun daji tukutuku.
Eh.
Tukutuku in ka harbe shi, kallon ka zai yi. Ya fayo maka albarushin da ke.
To gaskiya ba kai ba. To ba kai ba kutu-kutu. Ba ruwanka da shi.
Yan kai da barkono na akwai na sa masa dafi.
Allah ko?
Abin da ne.
To shi Eh.
ke. Nake ban haɗa magani. Ƙaurinki gwada gani.
Ƙaurin wa?
Waje ƙaurinki.
A'a. A'a, an san dai ƙaurin wa za a saka, ba dai ƙaurina ba. Kai ka ji.
Ai matan maharbi ba ta jin tsoro. Ai na zo in ɓace masa har yau zan lissafi. In ya sa ni ya ga cewa abun ba zai yi ba. Amma in mun haka.
Yanzu dai ka dai haƙuri ka bashi, ka dai haƙuri ka dai bashi dai ko.
Ai dan ki da bari.
Yawwa.
In ban da haka, in ban da kawai ina ganin abubuwa kawai saboda ina ɗauke kaina saboda komai kada yara su ga cikin halin haƙu nai. In ba ka mutum ita ba ni na dinga harba albarushi dam dam tau gum. Dan ni kadai.
To ka yi haƙuri.
Wannan bindigar.
Ka yi haƙuri.
Ba da bana haƙuri haka magana ta ƙare ai. Bana haƙurin haka haƙurin yawan lokacin ai tashi hankali ke zama gurina.
Ka san abin da ya san ma kaka nan? Abubuwan da kake a garin nan fa ya fara isu. Gaskiya fi sabilillahi ba zai yiwu ba. Ba kai ne ɗa ƙwaya ɗaya talak a garin nan ba. Wani rashin hankali ne.
Kai, Ado, ka duba da kyau, ka san sanadiyar ka fadan nan akan garin liman.
In kai daɗe a yi haƙuri, dan Allah a yi haƙuri.
Ya tukuna.
Eh.
Ina garin liman?
Wallahi ya ɓare. Kuma da ya ɓare ban san inda ya bi wallahi, amma gani nake kamar ai awaki ne suka cinye bayan ya zube.
Awaki?
Eh.
To wai kai in baka taɓo kayan mutane an tsitsine maka ba, kai baka jin daɗi a duniya. Na rantse da Allah sai mun maganin ka a garin nan. Ai ba za ka bai da mu wasu gida da dawa ba. Da girman mu da komai da mutuncin mu. Ko arewa ake neman manya in muka shigo za a ce ga sanan ga manyan arewa na su shigo. Amma ka mai da mu ƴan iska. Ba zan yi haƙurin ba. Ina sakin dogare.
Allah ya ƙara ma.
Masa bulala 190.
Inna ranka ya daɗe tsaya. Taimaka mun a mun alfarma in biya wannan garin. In aka mun bulala 99 ranka ya daɗe ai ban san inda zan sa rayuwata ba.
Yau ka ko ina maka sakata ta mana.
Waccan ta bayan ma dukan da aka mun wallahi har yanzu ina jin zafi jikina. Dan Allah ya haƙuri.
Yanzu kai da zaka biya?
Zan biya.
To 700 zaka bayar. Ai ba hauka ake ba. Wallahi sai ka biya 700.
Nan ka daɗe ga 2000. Ranka ya daɗe gashi a bawa malamin kuɗin garinsa. Amma duk jarabawa ce ta zo min.
Ba wata jarabawa.
Sannan ranka ya daɗe, ga wannan naka ne.
Ina eh?
2000 ce.
Wannan waita?
Wallahi.
Bayan kuɗin liman ɗin?
Wallahi ranka ya daɗe.
In wani ka kai wa liman. Ka kai wa liman na ce. A? To ai Ado, al'amarin naka ne sai da kanka dinga mun zuwa mun abebai.
Wallahi.
Sai na yunƙuro na ɓaci. Zan sa a turbin saka sai kuma sai kuma wani abu kuma da zai sa ina kuma i haske.
Wallahi haka ne.
Wallahi ba komai.
Insha Allah za a gyara, za a ƙara kiyayewa.
Na sani.
Wallahi.
Na sani. Ba komai Ado.
Insha Allah. Sannan ranka ya daɗe, ko wata ƙara a kawo a nan, ina san ina da waje a wajen ka, ban da
matsala. Ga uban mu ne ka gurin ka gurin nawa gurin nawa.
Wallahi.
To yanzu bulala
kai. Ka ji dan shegiya. Haka kuma zaka da gishi me maka dan zalunci.
Ni da na san ina da uba a garin.
Ni ubanka ne.
Yawa.
Ubanka ne ni.
Kai daɗe.
Ba wanda ba ga ka kuma ka guri na guri na.
Ranka ya daɗe, zan je in ɗauki mota in tafi.
Ita ka.
Na gode sosai.
Ita ka.
Motar Ado.
Mahaukaci ne kai? Wa ya sa ka kai masa bulala?
Wa ya sa?
Mai tsiren ya gama?
Eh?
Mai tsire ya gama?
Ya gama.
Tsinke uku. Da canji na jiya. Kar ka dawo nan ba canji na jiya na gaya ma.
Tsinke ukun duk za a kawo?
Da Hausa na gaya ma ko da Yarbanci? Je ka da Allah.
A wai da bari ne idan an tashi daga fada sai
An tashi, je ka.
Allah ta ƙare. Tsinke ukun dai za a kawo.
Ai cijan sai ka faɗa kowa ya ji ne? Ha?
Allah.
Ka ji nun ya Rasulullahi.
Allah ƙara ma lafiya. Wannan yaro.
Ah, wannan ya na gida ne. A na kaza kana wata kanka lokaci.
To kin ji? Gaskiya ni bai gari bai kyauta man ba wallahi. A ce garin 5,000, wai mai gari sai a bashi ₦700 wai ya ansa a kawo mani. Ashe kin ga duk abin da Ado ke yi cikin garin nan shi ke ɗaure mai gindi. An zida min garin 5,000 ai kuma da 700. 700, kin ganta 700.
Malam. Ado Allah da ka samu 700 ɗin. Ka duba fa ka ga Ado a cikin garin nan ya guya bu kowa. Ka gode Allah ma an baka. Ni ka daga wani abin da kake surutu kaga. Ka yi haƙuri, kaga wannan 700 ɗin mu je mu siyo dankali mu dafa mu ci, ya fi mana asirin mu rufe. Wake sabga a Ado a garin nan?
Eh, a dole ki ci dankali. Ai dole ki ci dankali. To ga ta ki ci dankali. Duk wata duro uku ake kwasa na kashi a wurin nan. Duk kuke ci da ke da wata yarinya da yake. Ga ta.
Kai ma ai kana ci.
Mariya!
Amma babu damuwa, ni dai bai kyauta ma. Kidan ki ta kyauta mutane wuri kin ji. Duk ki ta kyauta mutane wuri kin ko in fike ki. An zo ɓato mu a waje zaki zo ki abin ganin mutane kawai haka nan.
To na ɓata mara ke shi shiru, ƙyale shi. An ɓata mai rai ne abu wannan da 700 sai mun ci shi. Dole mu ci abinci a gidan nan. Shi ko ya ta ramewa mu muna bulbul. Yin ga riƙe ki siyo mana dankali na 500, kuli-kuli na 200, mu zo mu dake shi.
Dankalin 500.
Mu dafa dankali mu ci da kuli.
Ni a haka ma zan ci.
Yi sauri.
Sai na da.
Yi sauri ki je ki da albarka. Mu dai abinci a gidan nan ne sai mun ci. Kai duka ta haya gaganka. Kai kai ta rama mu muna kiba.
Motar Ado, motar Ado.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu.
A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam,
WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store.
Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi.
Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka: Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke ta cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
Kano Data, a Kano Data ka sai data, a airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta Kano Data.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Na ji daɗin zuwanki sosai.
Allah ko? Mijinki zai fita ba rakiya?
Mu dawo lafiya.
Me damuwanki?
Nayi na yi na yi ya nemi magani ya ki neman magani.
Magani me kuma Fulani? Okay. Na gane inda matsalar take. Akwai wani shahararren mai magani. Inganci Islamic Medicine. Wannan mai maganin ya shahara a gurin ba da magani. In kika ga yadda mata da maza suke mishi layi.
Kana nufin har ka je?
Ya ma bani na sha a shagon.
Duka ka sha?
Muna gabatar muku da sabuwar cibiyarmu mai suna Inganci Herbal Medicine. Cibiya ce wacce ta ƙware wajen bayar da magunguna irin na addinin Musulunci.
Kar mu zo mu yi aure a samu matsala.
Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Kowace iriyar matsala istimna'i ya haifar, in Allah yadda za mu ba da maganinta kuma a samu sauƙi a cikin sati 2 da yardar Allah. Masu matsalar hawan jini, ciwon siga, kai da ma kowace iriyar larura, to ku tuntuɓi wannan cibiya tamu.
Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV. Da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa. Lallai ingancin inganci ce.
To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci, magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki ji kin samu.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Muna da ofis da ke garin Kano.
A jihar Sokoto.
Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maradi. A Libya za ku same mu a Tripoli. A Ghana muna da ofishi. A Cote d'Ivoire.
Cameroon.
Motar ado, motar ado.
Oh. Kaga yau ka tsaya tukunna. Tsaya, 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 ba haka ne ka ni fa na sha wahala a tuƙin mota.
Dan Neman rayuwa ta kake to haka ne ai jima eh.
Janan. Kana kai ma yana mai da kai direba wallahi. Ka zo kana bacci, na san ba abin da ka ci.
Babban da in ci wannan kai. Wannan kamar zabo zabo ko ba zabo ba ne.
Rabon da ci wannan, billahi lazi, tun lokacin da muka taci wannan kaza ta gidan Hajiya.
Abin da Hajiya.
Kai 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 kai. Arziki yayi. Ka gane shi sa nake gaya ma nasara kake ta ci, kai ta ci gaba, kai ta harka mutumina. Harka. Me za a yi da talauci? Kai, da Allah na dan fara kiba ba. Eh?
Wato Ina ɗiban mutane a mota yau, na yi kasuwa.
nan tun da wannan ba.
Wallahi.
Bari dai in gama.
Na yi kasuwa yau.
Yawwa, shi ne ai. Saboda yau yadda na yi kyan nan da kuma irin abubuwan da na yi, ni na sanya ha in ta zo da kanta za ta kallin ta ce sahibi na ina ƙaunar ka. Kuma so nake yi fa ta gane ita ce Sita, ni kuma ni ne Ram. A ƙasan nan yanzu ni ne majanin ɗin zamanin nan inda a ɓangaren soya ne. Ai ga nan.
Ashiru.
Marhaba biki, marhaba biki ya sahibata ta tas tas tas.
Ya kai?
Wonderful very much. Ai ya habarin gaya miki wani abu. Wannan fitowar da kika yi, a ce shekaru na sun kai 120, tsufa ya kama ni, da kallo ɗayan nan da ne miki zan da matashi. Ya habar fan gaya miki wani abu da baki sani ba. Sanki inda ifere gurare i samu fili mai faɗi i gina katafariyar majami'ar bauta a cikin zuciyata baki sani ba ne. Kuma ina son tabbatar miki ha ina aure ki insha Allah. Kin ga ke kin zama Sita, ni na zama Ram.
Ashiru, wai wannan wani irin kalamai kake yi kaman ka haukace? Ka gaya min me yake tafe da kai.
Haba, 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 wannan kalmomin na ne masu ƙarfin fasa zuciya su ne hauka? Yanzu wannan kalmomin kin san da na samo su? To na fi kwana 10 ina rubuta su. Da littafi zan wallafa sai na yi mai feji 600 wajen rubuta wannan kalmomin ƙauna.
Kalmomin ƙauna.
Ƙwarai kuwa.
To ina zuwa.
Ta faɗa kenan.
Eh, ta faɗa. Gani nan.
Kalmomi na sun karɓi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ba, ai yadda yau na yi hadda na yi bita, na kuma sauna sai da na kalli wasu waƙoƙi ma kamar guda 10 na gane wasu kalmomi. Ina aure ya ha. Shekarar mu ta farko in na yi noman gero.
Yaushe ne wannan lalacewa? Kana hauka? Kana hauka? Yaushe ne wannan lalacewa da ka zo ka ce min kana so na? Mahaukaci ne kai? Ko an ce maka mahaukaciya ce ta yaye ni? Da za ka ɗauko wata rigar ka zo ƙofar gidanmu kana cewa ka rubuta waƙa kalmomin soyayya. Mahaukaci ne kai? Ni yaushe na yi lalacewa da Ashiru Ashiru wai za ka zo ka ce kana so na? Ko na rasa masoyi a garin nan zan kula ka ne? Wai yayi wai tanni yana rubuta kalmomin da zai gaya min. Hauka ne abu? Ko rashin saurayi hauka ne? Ko dan ba ni da saurayi sai kowa ya zo wajena?
Mama, mama. Ai mama, abincin nan yayi daɗi. Wallahi. Amma mama, kin san abin da yake burge ni? Duk mutanen garin nan, kar ki ga yadda suke cincirindo na hawa motata. Mutanen garin nan suna jin daɗin wannan motar ta. Yanda an gani daga nesa zaki ji ana ga Ado, ga Ado.
Kai, ni ma na ji daɗi.
Wallahi mama, ke dai ko ki bari.
To maza ka ci abincin. Wai ni ku Ado?
Eh.
Ina ka samu wannan ruwa na roba?
Ai mama, wannan ruwan da kike gani a garin su Abraha ta ake yin sa. Alhazan birni ne suke shan wannan ruwan. Gashi da ruwa a cikin gora, Kin ga ai yafi wannan ruwan da nake zuwa in ɗebo mana a kogi mu sha.
Gaskiya gaskiya.
Amma da in sha mana ruwan kogi muke zuwa mu ɗebo.
To amma to ai ya kamata ne ma wata ran a ɗan taho min da shi.
A to miki da shi insha Allah.
To shine Ado?
Ai wannan ruwan garɗi, bauri, wari, naushi, ba abin da ba shi da shi.
Ikon Allah. Yanzu wannan ruwa ne saka ruwa dai da muka sani ruwa.
Irin sa ne amma na ƙasar waje ne.
Gaskiya ya kamata ne ma ka kawo min isha.
Za a to miki da shi insha Allah.
Wannan in ka sha ka rage sai in ƙarasa.
Yanzu ma fita zan yi.
To shikenan.
Kin san mu da fasinjoji yanzu.
Gaskiya gaskiya.
Wallahi mama.
Sai yaro na.
Yanzu zan tafi wajen aikin nan, na san yanzu mutane na can ana jira.
Ta jiran ka.
Wallahi. Ai tunda Allah ya mana arziki mama, ai za a daɗe ana huta.
Ka Ado da shi da motarsa ba su yi ba gaskiya.
Da ina da hanci da na rangada guda.
Wallahi mama kin gansu.
Kai.
Yanzu dai ga 200.
To 200 kuma Ado?
A yi abinci, a siyi ruwa, a yi girki, duk abin da ya kamata a yi a gidan nan, in ma har da wani abin a dora.
To Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Idan abin dan taho da shi.
Ai mama ko nawa ne zan kawo miki.
A taho dai da nakan dai.
To shikenan mama.
A ci halal. A ci halal Ado.
To ba matsala ma.
Ai tsare min kai. Sai ni mai ɗan Ado. Duk fa za ta yi ko? Ya fito da dubunnai kuma ya cire wannan yaban. To Allah dai ya albarka. Ni ma bari in ɗanɗana ruwan in ji. Ya kamata in ɗan sha in ji irinsa. A dole wannan ya kori ƙishirwa.
Masoyiya, masoyiya. Haba masoyiya.
Sai Allah ya mai shiru. Ka zo na yaro ƙarami yana raina maka hankali.
Masoyiya, na ɗaukan maki alƙawari. Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Ina mai tabbatar miki cewa abin da kike so a yi sai na yi maki shi.
To shikenan naji. Amma ni ma ina da sharaɗi. Muddin Ado ya ci gaba da cin galaba a kanka, to ni da kai a garin nan ba ni ba kai har abada.
A haba.
Ko a hanya ka gani ka nuna ka sani ka sake ganin ka a ƙofar gidanmu.
Ni zan ma yi nasara a kan shi. Ina mai tabbatar maki ki je kawai ki kwanta gida. Za ki ji labari.
Kuma saboda tsabar ma wani wulakanci, kaf garin nan Ado ba wanda yake wulakantawa sama da ni. Tun da ya motar nan ban taɓa hawanta ba. Idan zan shiga cikin gari a kafa nake tafiya, haka kasuwa ma idan zan ci a kafa nake tafiya, bai taɓa ɗauka ta a cikin motar nan ba.
Ki haƙuri masoyiya, ni na tabbatar maki, ina mai tabbatar maki cewa za ki ji labarin da zai biyo cikin gari domin hina raba shi da wannan mota. To masoyiya, ki ɗan yi dariya mana kafin ki shiga gida.
Kida Allah ni ba zan wata dariya.
Wannan kuwa ai akwai matsala. In ka ai auren ma.
Wai da ina zaki je? Kin shawo kwanna sai zabga sauri kike na ke da Allah.
Gidanku zan je.
Masoyiya, banda abinki, me kike je ki a gidan mu yanzu?
Ba kai ne ba jiya ka ce min za ka zo ka da yamma, kuma na yi ta jiran ka ba ka zo ba.
Jiya da yamma wallahi je abubuwa ne suka yi min yawa shi ban samu na ba. Amma ki kwantar da hankalinki, yau ni ba ma sai da daddare ba. Yau da yamma bayan sallar la'asar da almuru zan zo insha Allah.
Yanzu Ado, akan motar nan har ka fara manta da ni, ka ce wai aiki ne ya maka yawa.
Me kawo maganar mantawa nan? Ta yaya za a yi Ado ya manta da ke? Haba DJ. Ke dai zan sanin kanki, duk abin da kika ce min in yi shi zan yi, wanda baki ce min in yi ma zan yi miki shi DJ na.
To ba gashi ba. Tun da kai motar nan kullum a cikin ka ce min ka gaji ka gaji, haka ke kwata kwata yanzu motar nan kamar ya fi ni a wajen ka.
A'a fa, dan Allah ki haƙuri, wallahi ba haka ba ne ba. Yanzu abin da nake son so da ke DJ na, ki haƙuri ki koma gida. Ina dawowa da yamma zan zo, ba ma sai dare ba.
Gaskiya ni ban yarda ba. Kawai ni duk inda za ka je tare za mu tafi, bin ka zan yi wallahi ni.
A'a fa, ban gane ba DJ, mu je ina?
Ni kawai duk inda za ka je mu tafi tare, ba ni ba ne shalelanka, kawai ni mu je, kawai ni mu tafi tare, ni da ni za ka tafi. In kuma ba ka je da ni ba kawai ka faɗa min shi ne kawai.
A'a fa DJ, ba haka ba ne ba. Wannan motar ta da kike gani ina ɗiban kwartomomi a fasinjoji, ina ɗiban su a cikin wannan motar tawa. Dan Allah dan Annabi ki hau. Yanzu fi sabilillah in saki a gaban mota duk inda zan je in tafi da ke, kin san fa ina kishin ki. Yau ina san wanda zan ɗauka, an jima ai ban san wane ne wanda zan tafi da shi ba a cikin wannan motar. Haba DJ na, da Allah dan ban dariya mana.
Dai kawai ban yarda ba, ni kawai ni sai na bi ka. Ni fa kawai sai na bi ka.
Ina da wani abu bayan ɗauko miki a cikin mota, na san kina son shi.
Abun kwaɗayi ne?
Da ke in dai magana kwaɗayi ce, in dai an ga banza, in dai wannan bakin ne ya san.
Masoyi, ɗauko mun kai kan zai
Shi Ado akwai ƴar da yake so.
Ɗauko mun masoyi.
Ita da ije dole su yanayi mata kin gani baya ganin a mutum.
Masoyi ne ka kawo? Masoyi.
Masoyi ya gani.
Abin nan da kake kawo min ne.
Kawo mu ɗin miki wannan kin kanki ba sha kike ba.
Buɗe min Buɗe min masoyi.
Ki kanki ba sha kike ba masoyiya.
Sai ka bani, kar ka shanye masoyi, za ka shanye kuma.
Ta hau mota ko ba kuɗi kai amma.
Masoyiya. Kwanan ki nawa baki sha wannan ba?
Masoyi. Na Allah gobe ka kawo mu daɗi.
Kake da mu kan ƙara wannan ɗin. Dama ki san akwai ishir wanda nake ji zan.
Masoyi ya isa mana.
Zan so miki wallahi dan sa. Kin ga naki ne ko? Na sha abinki ba wani abu ba ne duk da ke da
Amma masoyi kar ka shanye min, ya isa. Masoyi ka bani ka
rage san kuɗi sannan ka zama na jama'a ka ji gaskiya. Motar Ado, motar Ado.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mana. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000.
Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000. Wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
Motar Ado, motar Ado.
Yauwa ga motar Ado nan tana tahowa. Dama ban taɓa hawar motar ba.
Dama ni ma ban taɓa hawa motar ba, jiran motar nake yi yau ya zo.
Motar Ado. Motar Ado.
Ai ga ta nan ma motan, ga ta nan ma motan ta taho.
Motar Ado.
So ku zo mu ƙarasa. Ado Ado. DJ. Ado Ado.
Eh, sannu.
DJ. Au, wai shine daman dan kin shiga mota shine magana ma ba za ki iya yi wa mutane ba?
Kyale ta, dan tana ganin saurayinta yayi mota ne.
Yo wani saurayi, Allah na tuba, Ado kuma?
To duk cikin samarin ku ga mai mota. Samarin ku ko mai jaki babu.
Am sai dai sai wata motar da tafi wannan. Wannan akwala?
Ai na suka siya, kowa yana yawo wando a yage. Ana zaman majalisa ana jiran ya za yi.
Kai ma da ka yi zama majalisan yanzu ne.
Na masoyiya.
Kawai ni ka san me? Ba na son wani ƙananan maganganu, in za su shiga su shiga ka rage musu hanya, ba za su shiga ba mu yi tafiya.
Kin ga ina ku je?
Mararraba za mu je.
Mararraba za ku je? To ku hau amma ku zagaya ta baya.
Ai dole ma ka ɗauke mu ehe.
In na ga dama ban ɗauke ki ba.
Wallahi
za ki biya kuɗi ba, zagaya ku zagaya.
Kuma sisin kwabo ba zan baka ba.
Motar Ado, motar Ado. Shiga da marmari take gashi fita na da wuya. Na ce sam karkatare. Motar Ado, katan katan. Motar Ado, ya tsuguna. Motar Ado, da bakar wuya. Motar Ado, sabagen bala'i.
Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala.
Kin ga ma fita mun yi magana ba. Kwani ko?
Ado, nawa ne kuɗin?
Kuli kin ga hannun ƙarasu. Gaskiya mota Ado ba dai sauri ba.
Ado, nawa ne kuɗinka?
Tun da dai yau kuka fara shiga motar Ado. Wajen naira 300.
300 kuma Ado.
Gaskiya 300 ta yawa, ina ma laifin ₦50.
Ke? Mero? Adon nawa kike yi wa dariya?
DJ! Haba DJ, menene haka?
To don me yasa za ta na maka dariya?
Kina ji na? Masoyiya, dawo ki ajiye kwalban nan, dawo ki ajiye ta.
Don me yasa za ka ce ma haka? Na ga murmushi take maka tun ɗazu nake kallon ta.
Kina ji? Murmushi fa sunna ne. Ni dai ba wannan nake so da ke ba, ki dawo ki ajiye wannan kwalban dan Allah.
Kan mazan da suke cikin ƙauyen nan ba ta je ta musu ba a cikin garin nan, sai dai kai za ta yi wa murmushi.
Yanzu dai ki ajiye kwalba a ƙasa masoyiya, ki dawo. Kunga, ku bani kuɗin ku yi tafiya ku kawai.
Amma dai ke Dije kin ji kunya, ai da sai ki buga mata kwalban.
Ai kuda ta ga ƙaryar rashin hankali tun da ita ba ta da hankali.
Banza kawai, ki sani wallahi da sai na haɗa ku gaba ɗaya na kwala muku.
Ke awa, ke awa, sillan kara. Na ce ke awa sillan kara. In ba ka fasa ba kai ma.
Shi Ado akwai yar da yake so kun gani ita Dije a ƙauyen su.
Ashe kullum matan ƙauyen nan kake ɗauka? Shi yasa jiya ma kace min zaka zo baka zo ba suna maka dariya?
Wallahi DJ ba haka ba ne ba. Wannan fa kin san wayannan yaran su ba tarbiyya ga su ba. Mahaifinsu ba a cikin garin nan ma ke rayuwa ba saboda takaddirin dan duniya ne shi. Ba garin da bai je ba, duk abin da aka ce za su yi ai ba wani abu ba ne ba dan wayannan sun yi. Bai kamata a ce wayannan ma ɓacin ransu ya zo ya dame ki ba masoyiyata. Haba dan Allah.
Ni kawai ka yi min shiru, ka yi min shiru kawai.
Ke ni fa wallahi da ɓacin ranki bana san shi. Na rantse da Allah zan sai da motar nan na koma matsiyaci na.
Motar Ado.
Ni ki faɗa min duk abin da kike so wallahi zan iya miki shi. Ni inda ba na son dinga ganin kina yin wannan kukan DJ na. Haba masoyiya.
Ka yi mini alƙawari.
Na yi miki alƙawari masoyiya, amma dai da fari share hawayenki. Share kukan dan Allah. Yauwa ko kefa. Ai hakkin fi kyau a haka. Dan yi murmushi muga. Yan kumatunki kamar tafa yar DJ na masoyiya. Yanzu sai ki faɗa min abin da kike so.
Yau ni abin da nake so kawai ni so nake ka daina ɗaukan mata a ƙauyen nan.
Masoyiyata, kan kaya ɗaukan mata fa kika ce.
Eh, ko ba za ka daina ɗauka ba ne.
Kai.
Kai, da akwai matsala.
Zan miki ƙarya ne? Idan fara ce ke mana.
Yadda fara kuma?
To ya aka ke karɓar kuɗin mutane ke tura musu abin da baya yi?
Wallahi yallaɓai ba laifi na ba. Application ne suke da matsalar network, sannan datan nasu ba shi da quality.
To yanzu ya za ki biya mutane haƙƙinsu?
Yallaɓai, Dalasop. Dalasop manhajar data ce ba kamar saura ba. Za ka iya aron kuɗi a cikin application ɗin kuma ka sai data a cikin application ɗin muddin kana amfani da application. Da a ce da Dalasop kike amfani, da babu lallai ki samu matsalar network kamar haka. Saboda suna sanar da users ɗinsu a kan lokaci muddin suka ga za a samu tangarɗar na'ura. Ko mistake ɗin saka kuɗi kuka yi, to kuna da damar da za ku dawo da kuɗin ku direct zuwa bankin ku.
A matsayin ki ne mai hulɗa da data, Dalasop za ki nema domin gudun shiga rigima. Shiga Play Store, ku yi downloading ku yi register.
Ga masu son jona API ko su buɗe nasu application ɗin ko kuma waɗanda suke neman POS, za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu.
Kai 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 kai, dala me haka? Me haka kun zo kun caci me ne haka kuna riƙe ku riƙe ni ko ku kayar da ni?
Sanda fitowa, ina kwana?
Kinga dalla malama da ka dalla ba na buƙatar gaisuwar ki. Tambaye ki nake, me yasa wannan yaran ba su je makaranta ba?
Wallahi da na sani tun farko da Hannatu na bashi. Ita ƙaryarta kawai ta ci daɗi ne.
Ka manta baka ba mu kuɗin da za mu sa mai a mota mu kai su makarantar ba.
Ah, lallai samun waje ban ba ku kuɗin da za ku sa mai a mota ba. Ke baki da kafa? Su yaran da suke tafiya makaranta a kafa su ba iyaye ba ne suka haife su ko su daga sama suka faɗo? Zo ki je ki karɓo garin kwaki sai ku jika ku sha ku tafi makaranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni kike zagi? Na ce uwarki ce, ni kika zaga?
Tsinanne Sambo.
Za mu ga irin tanajin da ta yi ita ɗin.
Hafsat, ki zo ki ɗauki wannan ɗan shegen naki.
Sambo, ɗan nawa kake shegantawa? Ɗan nawa ne shege?
Inna da yadda zan miki bayani, kin kasa fahimta ta.
Anya ba aljanu ne suka taɓa yarinyar nan ba kuwa?
Ni kina so ki ga bayana ko? To ki shirye shirin yaki da ni.
Haka zalika babu ƙaton jahili irin mutumin da yake manta halacci a rayuwarsa.
Idan na ce miki san baba ya ciyar da mu a gidan nan zaki yadda?
Don wallahi ba zan taɓa yadda da abin da kika faɗa ba.
Kira annamimiya, bakar munafuka.
Ni za ka mara a gaban 'ya'yana?
Turbar da kika dora 'ya'yanki kenan?
Munafurcin me na maka daga dawata za ka hauni da duka?
Ali.
Wasu takardu ne muka ajiye a ofis ɗin
Awo, tashi ki fita daga ɗakina.
Ya za ka ƙar bakinsa ka ci masa albasa bayan ofis ɗin shi ne ba ofis ɗinka ba, manaja?
Ana magana serious da Allah, ba fa maganar wasa ake yi ba.
Oga gani na yadda Allah ya maka zati. Wallahi gaba ɗaya looks ɗinka ya koma na 'yan siyasa. Ka fito neman sanata mana, oga. Ni harkar siyasa ba layi na ba ne ba.
Wallahi ina da target akan wannan marin da kika mun.
Ke ɗin bisa ke ɗin wafi idan kin isa kirama mana.
Ki ringa jan 'ya'yanki a jiki.
Ko kana tunanin akwai hannun abokin
A dai ba haka take ba.
Abba Umi.
Hasada ne da bakin ciki. Ni idan zaki sha giya kawai ki sha ta dubu.
Dan Allah ku yi haƙuri, Munira.
Gargaɗi ne ya kawo ni gidanka tare da jan kunne akan yarka.
Ko dai dangin ku ne sahura.
Mu danginmu babu irin wa'annan marasa kunyar da kake gani.
Ba na son salon nan naku irin na 'yan barki, kin ji.
Shi yasa na zo in nuna muku kalan nawa bariki.
Wallahi ke kika sangarta ta. Gaje, ta ya za a yi a ce ka haifi ɗa a cikin ka kuma ya fi ƙarfin ka?
Na fi san halin mijina fa.
Wannan yarinya kamfanin nan ko na babanta ne yau sai ta bari. Ku je ku yi mata korar kare, Jamilu.
Ai mata su aka sani da leƙe.
Ni iya kuyi ki ci abincin kai ya wuce. Momi, na tsana batun da yana dukan ki.
Kar ku sake faɗin irin wannan magana, kun ji ko?
Munirat, ai ban taɓa tunanin baki da hankali ba sai yau. Ashe baki da hankali?
Ai rashin hankalin na zo in gwada maka. Wallahi san ba ka ban mamaki. Ni za ka fice kali da ni? To wallahi san ba ƙarya ka ta sha ƙarya.
Sweet, wace ce wannan?
Ƙanwa uwarki ce, sha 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 ƙazama. Ni za ki tambaya ki ce wace ce ni?
Hakin mace.
Ni kike wa Allah isa?
Hakin mace. Darajar mace.
Haka Ado bai san darajar kowa ba ma, ba mata da yaran garin su gabai ba ma. Haka sannan masu gari suna biɗa a kuma domin shi ya addabi kowa a kunjama. Ado, kai Ado, wayo ne Ado. Kai dama ka gyara halinka ka zama ɗan ƙwarai. Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado. Ashi Ado akwai yar da yake so kun gani, ita da a ƙauyensu yanayi mata kin gani, baya ganin a mutuncin kowa kun ga zamani. Kan da ije iza iya saukewa sarki wani kan da ije daga ran nan ya doki ɗan wani ayaba ta ta keke kyauta na jira gani. Ita da ije ta hau mota ko ba kuɗi kai, amma uwa ta yi sai ta biya kuɗi. Kuji wannan uba nai sai ya biya kuɗi. Kai masu gari idan naɗin su su hausa biya kuɗi, ko baban Dije zai hau sai ya biya kuɗi. Ado bai ragawa kowa akan kuɗi. Ado abunsa komai ya zama na kuɗi. Ado, ka gyara halinka ka rage san kuɗi, sannan ka zama na jama'a ka ji gaskiya.